Sannu da zuwa.
Yawa ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya, na same ku lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu ina.
Wallahi na ji daɗin zuwanki. Kin yi zumunci. Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, amin.
Sai dai ina da wani damuwa guda ɗaya wanda yake damuna. Ba damuwan kowa ba, damuwan ɗanki Kallamu.
Haka ne.
Tun bayan rasuwar mahaifinsa, wallahi ni dai bani da kwanciyar hankali. Kallamu kenan ya taɓo can, ka ji ya ruguntsumo wannan, ya ruguntsumo wancan, duk to ya zan yi? Mutuwa ta riga ta ɗauke mahaifin shi, ni ban ji daɗin shi ba. To da wani da ba zan ji daɗi.
Ina abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda za mu dinga sa yaron nan a cikin addu'a. Komai zai zama daidai. Ki yi haƙuri kawai saboda sha'anin yaro yau ne. Amma abin da nake so da ke guda ɗayan da za ki min shine zan haɗa shi mana da yar waje na. Saboda zumunci ya karu.
Zumunci ya rabu dai, ni ban yadda ba.
Ina zumunci ba zai rabu ba. Komai da aka sa a cikin addu'an Allah ya yarda Allah zai wuce gaba. Ki yi haƙuri.
To shikenan, tunda kin faɗi haka, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
To baba, ni zan fita.
Ina ce kin ga halin ɗan naki, duba ka gani ba. Wannan ba uwanka ba ne?
Ina An zo lafiya?
Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Yawa, sannu.
Sannu.
To ni na fita baba. Sai na dawo.
To Allah ya dawo da kai.
Yawa, ko da wani abu ne?
A'a, Allah ya tsare.
Amin.
Ki yi haƙuri baba. In Allah ya yarda za a sa shi a cikin addu'a. Addu'a mabuɗin bawansa ne. Komai zai wuce, ki yi haƙuri.
Shikenan. Allah ya shirya.
Amin, amin. Saboda in je in same ta sai mu tattauna da ita. Yawwa, kuma Alhaji ma ya ji wannan zumuncin da muke son mu haɗa zai yi farin ciki.
A zai yi farin ciki kam. To amma ni fata na dai abin da nake roƙonki, dan Allah a bi ta a hankali.
Inna ko tana so ko ba ta so, in Allah ya yarda sai an yi zumuncin nan.
Haka ne, duk da haka a bi ta a hankali, kin san sha'anin ɗan yau. In aka lallaɓa ta sai a zo a yi abin na kwanciyar hankali.
To shi kenan.
Allah ya sa albarka. Allah ya albarka. Allah ya kiyaye. Allah ya sauke ku lafiya, duk a gaggaishe su.
Za su.
Yawwa.
Gimbiya ran mata, sannu da iso. Ki yi haƙuri. Wata na kaman kina bacci. Na gagara daurewa ne. Na ga na tsinduma cikin soyayyarki. Dumu-dumu. Na ga ba zan iya daurewa ba in ba na yi ido huɗu da ke.
Gaya maka ina bacci?
Ya haƙuri.
Na ce ma ina yin bacci?
Ya haƙuri Jummalo.
To, kaddara guda biyu ce ta haɗin mu.
To.
Na farko kai ɗan uwana ne, na biyu kuma ba wani son ka nake ba. Kar ka ɗauka ko kai ɗan uwana ne wai ba zan iya maka rashin mutunci ba. A'a, kar ka yaudari kanka da wannan rashin mutunci, zan maka shi daidai yanda ya kamata amma a matsayinka na ɗan uwana, amma kar ka zata zan taɓa son ka har abada, ka gane ko? Saboda ina da abin yi a cikin gida, za ka iya tafiya.
Haka ne.
Haka ne.
A Jummalo, har yanzu ba za ki iya gane irin soyayyen da nake miki ba ne.
Na'am. Har ka mutu ba zan gane irin.
Na yi matuƙar tsindimawa kogin soyayyarki.
Kai sumbatunka ya ishe ni, ina da abin yi a cikin gida, ka gane ko?
Haka ne, haka ne. To shikenan. Yanzu dai abin da nake so da ke, zuwa sallan mangariba zan zo.
Ka zo ina?
Zan zo.
Saboda kai ne ɗan gidan Romeo, ka zo yanzu ka dawo anjima. Ni yanzu wannan zuwan ma ya wadatar, ba sai ka dawo ba. Ka ga tafiya ta yi.
Ba damuwa. Ba damuwa. A gaishe da su babu. Yawwa.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ƙawata. Sannu. Ya kike?
Ne nake tunanin idan na gama abubuwan da nake yi sai in zo gidanku. Wai labarin da nake ji a gari, mutane ke ta faɗa cewa yi wanda ba kya so shi zan aura miki. Wai ma wa sunan shi ma? Kallon mu ko waye?
Kallon.
Ka ji sunan ma gashi ga irin ta.
Sunan ma fa ba fasali gare sai ma kin ga me suna.
Amma kuwa da ni ne da ba zan yadda ba wallahi.
To ya zan yi? Su baba da baba duk sun yadda, ya zan yi ban da ta cewa ke ma kin sani. Da ma a ce baba ba ta yadda ba ne, iya baba ne ya yadda to.
Yanzu ƙawata duk karatun da kika yi nan?
Na tashi a banza.
Wallahi idan ni ne wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa yadda ba.
To ya zan yi?
Allah ya taimaka. Allah ya kyauta. To ni dai abin da zan taya ki da shi, irin taya ki da addu'a, kawai Allah ya taimake ki. Allah ya mana mai kyau. Faruwan haka. Dan na so in kasance a wannan bikin, amma Allah bai so ba. Amma ki yi haƙuri. Kuma ni kin ga yanzu garin su Abba zan tafi. Kuma ya zama min dole in tafi. Amma ki yi haƙuri, idan na dawo gidanki zan fara zuwa in kwana.
Dan Allah.
Wallahi ƙawata.
Shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah sanya alkhairi.
Yawwa, alhamdulillah.
Me haka ko?
Ai daga gidanku nake. Aka ce min kin zo gidan aminiyar.
Shi ne ai wanda nake baki labari.
Ah, lallai suna yayi kama da mutum.
Ni ne Musa Kallon. Masoyiyarta ba? Don haka wuce mu.
Mu je. A ai wallahi ba zan je ba. Kawai ku yi tafiya ku tunda dai gashi ya zo. Sai ya rako ku ku tafi gidan.
Yawwa, ba komai ba ne ya kawo ni wurin ki. Saboda mu kintsa maganan al'amarin soyayyar mu ne, yanayin auren mu. Haka nake, na ce haka nake. Amin. Yawwa, ƙaunarki ya daɗe a zuciyana. Don haka wuce mu tafi.
Dan ni dai ba zan iya haɗa kafa da wannan ruwan wallahi.
Kin san in ban ganki ba, raina baya daɗi. Kin kasance min farin ciki a rayuwa. Yawwa, I love you ta tura. Eh, na ce I love you. Yawwa, don haka wuce mu je.
Mu je.
Ni wallahi ba zan tafi ba, kawai ki tafi. Tunda dai kin samu abokin rakiya.
Shikenan.
Ku je shi ya raka ki.
Yawwa, na gode.
Gida.
Yawwa, a iya komawa. Mu je. Mu je mana tun
Ko zai sa yi magana.
Jimalo. Jimalo. Ya na ga kina ta wani ɓaɓɓatare, kina wani wuri ya matsa fuska.
Ba sallama ba komai, ka shigo mutane gida sai ka ce
An ki ayi sallama, an ki ayi sallama, na abinci na ke.
Ban yi ba kuma ba zan yi ba, saboda ba za ka na kawo kartin banza ka ajiye su a cikin gida ka ce in ciyar da su ba. Ban yi ba kuma ba zan yi ba.
Na san me yake damun ki. Ba komai ba ne yake damun ki face wallahi rashin ilimi ne. Na rantse da Allah rashin ilimi ne. In ba haka ba ya za a ina matsayin mai gidanki a ce wai abinci wai bara a dafa da ni ba?
Yake damun mu ne ni da kai. Ai kai ne babban jahili. Kai ne babban jahili in gaya ma.
Eh, ya ni ne jahili, to ni da shi mu ne jahilai. Eh, tunda haka ne shikenan, ba wani matsala, mun yi maja kenan.
Kana nufi babana?
A ni kuma ban ce haka ba. Ke kika faɗi wannan. Ni ban ce haka.
Kowa ya tuwo da ni wallahi tallahi miya ya sha, zaka gani ni da kai a cikin gidan nan.
Ba da dai ki abincin ba ko?
Ba zan yi ba.
To shikenan. Zan saba miki. Wallahi zan saba miki. Jimalo! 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 Amma baki da mutunci.
Ina?
Wallahi baki da mutunci.
Ban da shi.
Kwarai da gaske, ai na ga alama.
Ta yaya ina ta tafka sallama a gidan nan, na fito daga gona na da ko wannan kaya, a ce ina ta sallama, ko irin tarerayen nan ki zo ki karɓa? Sai wani kuyat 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 kike yi.
In karɓi me? Kai na fuskance ka gabaki ɗaya baka da neman zaman lafiya a cikin gidan nan. Ko da yaushe ka fi so a ta bala'i da masifa. To ba zan karɓa ba ɗin, ko ni na iya ka je ka ji jorama ne ni na sa ka, kai ne ta matse ka. An rasa na yi yau ba zaman majalisa shine ka tafi, bani da lokacin ka, ba zan karɓa ba ɗin.
Na da gaske ni na saba aikin wahala, saboda ai na kawo abinci ki na da kafa ki ci.
Me ka kawo?
Me ba na kawo gidan nan?
Wata tsiyar ce ma a cikin gidan naka kake wani cewa ka kawo abinci.
Eh, haka ne. Haka ne. Yanzu na abinci na.
Wa ka bar mai maka abinci? Baka bar komai ba a cikin gidan nan ka fita. Kuma ka zo ka sami gidan nan babu komai, dan haka ban yi ba, koma akwai kai wallahi ba zan yi ba.
Anya kuna cikin irin jerin matan nan kuwa?
Dama na ga maka zan maka biyayya in mun yi aure, haka muka yi da kai. Dama na ci maka duk wani bala'i da masifa sai ka fuskance shi.
Eh, haka ne. Shikenan.
Da Allah ban guri in ci gaba da yin abin da ya dame.
Albishirinka.
Ɗan wake.
Goro. Wadan Allah wa ya fara kirkiro gonar rake a Najeriya?
Mr. Raktu kenan.
Mr. Raktu.
Mr. Raktu.
Sai fara kirkiro gonar rake. Allah ya mai albarka.
Kaga.
Ga mugun nan. Ka kai shi ka bar.
Ba gulma ba. Ina wucewa ta danga.
Haka.
Sai na ji ana cewa tuwon ubanka ka kawo cefane na gidan nan.
Ai yaron na ya ɗauko ruwan dahuwar kansa.
Na ce to kallon mu dai ba a yi sa'an mata ba.
Sai da na ce masa yarinyar nan
ba soyayya.
Goyon Adam ɗan Fulani ce, ba abin arziki za su yi ba. Saboda inda yarinyar nan na ce masa kaga kullum bini bini za ka same su Da haya ansa suna
Ka san ku Adamu ɗan Fulani. Adamu ɗan Fulani tsohon kattagi, tsohon kattagi kenan. Tsohon kattagi.
Na ce masa kar ka yadda ka auri wannan yarinya saboda ya haya ansa ne yake neman ta. Ka je ka nemi yar daidai da kai, ga wata yarinya na yar gidan barista na Jansha.
Ya auri ɗan tsohon kattagi, yar gidan tsohon kattagi.
Ai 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 da
Kace kana bani labari, sai ka ji an ɗaga yi sama.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Ga kawai.
Garbati?
Dan halak ka ki ambato. Yanzu nake cewa na ganka a hanyar gona.
Yanzu muke yabanka.
Ai kana tafe.
Yanzu muke yabanka.
Ku gani?
Kai.
Sake mana.
Ango, ango, ango.
Astaghfirullah, to ka ai balla ɗaya kamata kai ko?
Garbati.
Ango. Ango, ango, ango.
Ango, ango. Ango, ango.
Ango kaya mai.
Han ango.
Kai ma jarababban rowan tsiya ne da kai. Haba.
Ko an musulunci ba an ce kai ko ka za ka shiga kana kuka a ɗaki ba ne.
Eh.
Mun na amarya ne ko?
Da abu ina yaki.
Kuka kuka ya ce.
Ka dan zo mana da cincin ne?
Wani cincin kuma?
Na ganka ne a yamutse.
Ni fa gaskiya ko kuna sana addu'an nan da nake magana kuwa?
Na nawa kuma? Ita a da inda kace baka jin shawara.
Addu'a saiful mu'min.
Ba da ba za ta yi aiki a kanka ba.
Tunda mu musulmai ne, Allah ya mu a cikin jama'ar annabin rahama. Ai sai mu mai godiya.
To abin da nake so.
Ba shi kake samu ba.
Gaskiya. Ni dai gaskiya maganin gaskiya maganin gaskiya.
Eh.
Kai.
Jakinka ne bata?
Saboda ku kun daɗe kun kwan biyu a cikin al'amarin auren nan. Wai dama haka auren nan yake ne? Ni dai ban san daɗin auren nan.
Yaro yaro ne.
Me haka? Me haka?
Ya.
Me haka daga magana ya ku kwashe da dariya?
Cincin ya ƙare ne?
Eh, cincin ya ƙare. Na ce cincin ya ƙare, Garba.
Gara ta ƙare.
Gara ta ƙare.
Gara ta ƙare. Bakan leda za a fara ɗaura ɗan ba da ita yanzu kan ha.
To kaga.
Eh.
Na taɓa ka da alkhairi.
Na taɓa ka.
Ba gulma ba, ina wucewa ta dangar gidanka. Na jiyo ana cewa wani cefa ne dan ubanka kaka a cefa ne gidan nan?
Kaza ce Ɗan almajirin gidansu ne.
Da hi ake.
Garbati.
A wani munafunci.
Wai ku tsaya ma tukunna mana.
Alƙur'an da hi ake.
Tsaya mana. A'a. Dama gulma ta kuke yi?
A ina.
Da na ji kun kwashe da dariya kafin iso, dama gulma ta kuke yi?
Ya faru ko bai faru ba? Ya faru.
Ya faru. Na ce ya faru. Sai me?
An zo wajen.
A na ce ya faru. Sai me?
Bani biyar. Ye?
Ni kun bata min rai. Wala kun bata min rai. Ni na ce na samu abokan ƙwarai, aminai, shaƙiƙai na shawara.
Ina kallon mu.
Gani.
Amma sai da na ce ma yarinyar nan ba son ka take ba.
Na ce ma ba ta son ka.
Asali Lamiso. Ina Lamiso yar gidan barisa wannan na bakin junction. Ita na ce aure.
Amma ba laifinka ba ne, laifin gwamma ce. Gwamma ta matsa.
Amma
Ni ɗin nan ni da mahaifinka aminan juna ne, Allah ji kansa da rahama. Na ce mata ni fa ban hango so a wannan aure ba. Ta ce he an yi, to ga nan kafewa irin nata, ga ka je ka shiga uku.
Ne da na ce ma baba gwamma ni wannan yarinya ni aka ce a'a.
Ai, ya dai sau.
A'a, yarinya mai ladabi, yar islamiyya, yar wane ne.
Kaga.
A yar iska ce.
To yanzu ina za ku je?
To kuma me zan ma?
Bismillah rahman ai baka.
Sai in zo sai ku tashi ku bani.
Dama a tafi ka sami.
Ina za ku yanzu?
Abin da za mu
Mata ta ce ta sai da keken ɗinkin ta.
Yau kuwa za mu
Ta sai mun rago. Zan je in ɗauko. Saboda soyayya.
Zan raka karɓar kuɗin.
Eh, saboda soyayya.
Shikenan. A dawo lafiya.
Yaro ya sake lale.
Me na ce, a dawo lafiya.
Za mu tafi.
Amin da gaske kake yi.
Ai ba kai tagumi ba. Wallahi ba kai tagumi ba.
Mu je.
Amma in ta san wata, wallahi ba ta san wata ba. Allah, in ta san wata, ba ta san wata ba.
Kai dai ka shiga.
Allah, ƙarya kike yi. Fito tsakar gidan, ba tsoro ba. Ki fito tsakar gidan. Ƙarya kike yi, na rantse da Allah. Kaya ne kuma sai kin wanke. Allah, sai kin wanke. Wankin nan da sai kin yi shi. Yawa. Kuma ki ce ba za ki yi wankin nan ba mu gani.
Ba zan yi ba. Ai ba ma in ce ba ne, ba zan yi ba.
An yanzu ma kina son ki ga annabi kuwa?
Idan zan gan shi, ka rufe min ido ka ce da ka aure ni a duniya ban maka wanki ba. Dan haka ba zan yi wankin nan ba, ka gane ko? Saboda ni ba baiwarka ba ce, duk kayan tun na wancan shekaran ka kawo su irin nan, ga baiwarka ta wanke, to ba zan wanke ba, duk abin da za ka yi ka yi ba.
To kin san Allah baki isa ba. Bare yi in kawo abinci a gidan nan, kina da kafa ki cinye, ki je kina mun kashi, ki zo ki bara ki mun wanki ba. Allah baki isa ba. Wanki dai sai kin yi kuma zan fita. Yawa, zan fita in dawo in samu baki wankin nan ba.
Ka dawo ka same ta
Za ki gani. Allah, za mu sa kafan wando ɗaya.
Za mu gani kafar wando tun yaushe muka Ai tun kafin ai auren nan muka sa kafar wando da ni da kai, kuma ba zan yi ba da.
Yawa. Alaikum assalam. Na'am. Garbati.
Lillahi wa inna. Me kake yi?
Wa alaikum assalam.
Me kake yi?
Alaikum da tana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai kai.
Girki nake yi.
Inna lillahi wa
A'a, na ce girki nake yi.
Yanzu kallon mu kai kake girki a gidan nan?
Ai na faɗa ma malam Garbati.
A idan ka ji ana duniya mai juyi juyi.
Eh.
Kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kai.
Komai a gidan nan.
Amma wannan ya baki da mutunci.
Hatta wanki da ka gani nawa gidan nan ne In wanke nawa, in wanke nata.
An baki da mutunci. In ce dai ta fita.
To, waye sani? Yanzu ka.
Allah ya Ya iya haɗa jalaf.
Ne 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 ne. Allah.
Allah ya haɗa jalaf.
Jollof rice.
Jalaf.
Aka faɗa ma ni ɗin na yau ne.
A ka iya haɗa jalaf.
Sannu kallon mu.
Sannu.
Ba gaskiya na daina ganin ka a dandali.
To, ka san yanayin rayuwa.
Ni na bari ma da yake maka tun kwanakin baya ta nuna.
Me haka? Me haka? Me haka?
Wai kai me yasa kake wata bashi?
Wai me haka ne?
Amma har yana baka da mutunci Alƙur'an.
Wai maye ne kai? Kai maye ne?
A'a na ga ka faɗa da yawa.
Na ce maye ne kai? Na faɗa.
Ashe aikin hayaƙi ne sa ka kake rami.
To tsofaffin munafukai.
A
To. Abin ya zo kan manji mai tsoron wanka.
Innahu ala raja'ihi Mu na tsofaffin munafukai.
Laqadir.
Ai ba mutum ɗaya na gani ba, mutum biyu na gani, ko kuma in ce dukkan ku guda uku, tun da shi ne babban munafikin da yake zuwa ya kai muku gulma ta majalisa, ko kuma ku dube ku manya manya da ku wannan ɗan yaron ne abokin ku.
Har mijin.
Har mijin.
Ba ta bar mijin ba.
Ban bar mijin ba ma, baranta na ku
Ah, Jimalo. Wai me ya fito da ke ne? Me ya fito da ke ne?
Ah, ayya, ayya, Ayya.
Ki wuce ciki na ce. Na ce ki wuce ciki.
Kin ga baiwar Allah, kin ga ni abokin babanki ne Adamu dan Fulani, darakta. Bai kamata ki dubi tsabar idanu na tsofai tsofai da ni ki ce min munafiki.
Garbati, Ya haƙuri, Garbati.
Yawwa.
Ya haƙuri.
Ku bar min gida.
A kai ne mai gidan ko ita?
Iya.
Yawwa, tambaya
Ku bar min gida.
Gidana.
Gidanka ne ko gidanta?
Gidana ne. Gidana ne.
Ke iya ba ɗakin ki muka zo ba, cikin gidan nan muka zo.
Ba damu.
Ku su fita su bar min gida.
Ku je ɗan lami.
La.
A'a.
Yanzu kai ma koran mu za ka yi.
Ba wai haka bane. Ku gane me nake so in fahimta. Ku fahimci wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu kai
Ina sauke girkin nan zan zo. Ko me ake ciki za ku ci.
Abin ya zo.
Yanzu biye mata za ka yi ka kore mu.
Ba haka ba ne Garbati, ya haƙuri. Ina sauke girkin.
Amma Allah Ubangiji ya tsi.
Wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri Garbati.
Kai ka san harshen tinkiya ne da kai.
In ka bari raina ya ɓaci ba su fita sun bar gidan nan ba yau za ka fuskanta.
Kai ka san harshen tinkiya ne da kai da ka tsine mata gwara ka ciji dutse.
Ya haƙuri Jummalo. Ya haƙuri Jummalo. Zan zo. Na ce zan zo.
A ka zo.
Allah mi zan zo. Duk abin da ake ciki za ku ji.
Saboda na ga annabi wa wannan busasshiyar yarinya zan bige ta.
Yanzu kai saboda
Me haka? Dan wanke ka da. Zan kwarara mamaki. Ina zuwa.
Allah ya fishe ka.
Amin.
Eh, Allah ya fishe ka.
Na ce wuce.
Ka yi ga bala'i.
Ki wuce na ce.
Na rantse maka da girman.
Ke kuma za ki zai fito ya same A'a, Mata kashe jini.
Me haka ne? Ina zuwa na ce. Zan zo. Ko me ake ciki za ku ji.
Zai fito ya same mu.
Majalisar da kuka saba zama ku kulla munafurci. In matan ta wancan ta wuce ku kalli kafanta, yar wancan ta wuce ku zage ta, daman halin ka ne. To wallahi tallahi.
Jimmala.
Ka kiyaye min shiru, ka kiyaye ni. Kul ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye. Kuma na rantse maka da girman Allah in baka gama abincin nan ba yau zaka ga rashin mutunci a gidan nan. In gaya maka ne.
Jimmala, anya. Jimmala, anya. Kina son ki shiga aljanna kuwa?
Idan zan shiga ka zo ka toshe.
To, bari in ƙarasa girki. Jimmalo, gaskiya akwai abin da yake bala'in damu.
Ni ma fara damun ka.
Kin ga tsakani da Allah wannan tashin tashina yau na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, bai kamata ba. Ya kamata a ce mun fahimci juna. Bai kamata a ce kullum a gidan nan, kullum a gidan nan masifa na yau daban na gobe daban. Bai kamata ba wallahi. Don haka abin da nake so da ke, da Allah ki shiga ki kawo min ruwa.
Gaskiya kai kana cutar kanka da yawa wallahi.
Ban gane ba.
Kai kana tunanin ina son ka ne da zan ibo maka ruwa ni? Wallahi wallahi ruwa kan ni in baka wani abu daga cikin guri na wai ya fito wai yau dan ka ji daɗi a ranka. Wala ko abin da zaka ji daɗi na gani zan hana shi.
Haka ne.
Don haka in dai ni zan baka ruwa sai dai ka mutu da kishi. In ba za ka je ka iwo ba ka bar shan ruwan ba da lokacin ka ni duk ka ma cika ni da surutu wallahi.
Dama baki da mutunci ne? Rashin mutuncin ki yanzu har ya kai haka?
Ya ma fi.
Ni kike maganan dama ba so na kike yi ba, dama waye waye waye?
Dama ina taɓa gaya maka ina son ka ne.
To bari ki ji. Kin san Allah? Ba komai nake tunani akan ki ba. Face maƙudan kuɗi da na kashe akan ki. Saboda wajen biyan sadaki. Har fa jakina na gado in ba ta sa aka sayar. Saboda ke. Amma saboda tsabar yar mutum rashin mutunci ce ke. Kin sha a mama ko? Bari ki zo ki juye min a cikin gida. To wallahi baki isa ba. Allah baki isa ba.
Ba wai.
Shikenan. Wallahi ya sake ki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Me nake ji haka kuma?
Lafiya kalau baba.
Ina fa lafiya ina jin maganan saki ana maganan saki.
A'a baba yanayin. A'a ba wai haka ba ne baba, saboda yanayin abubuwa ne kawai suka abun nan.
Abin da yake faruwa muna zaman lafiya yanzu kawai ana wata magana ne sai ya saka maganar nan sai ai ma da ga hankali na ya tashi ba na so in ji irin maganar nan daga bakin shi amma ba abin da yake faruwa.
Saboda an ta auren naku duka duka wata nawa ne? Ni da nake so in zo cikin gida in ji shiru na samu yan jikoki na dagwai dagwai ana ta warkajami sai kuma in dinga jin ana sautin masifa.
A'a baba yanayin abubuwa ne.
To shikenan har na ji zuciya na hankali na ya kwanta. Amma abin da na jin nan da haka ne wallahi da ba ƙaramin tashin hankali zaka gani a guri na.
Mama kin san mutane su in suka ga ana zaman lafiya a guri burin su kawai su taɗa fitintunu amma ba abin da yake faruwa wallahi.
To shikenan Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka. To ni zan koma.
To baba mun gode. Mun gode sai na zo gidan. Yawwa. Haba ko kefa.
Ko ni ba ina. Kai kana tunani da gaske da maganar da nake faɗa. To ai bari ka ji in gaya maka shi walakanta iyaye ne ba shi da kyau. Saboda ba na son ama mama na shi yasa ka ga na bata girmanta a gaban ka. Saboda kar ka ce ban san darajarta ba amma kar ka ɗauka wai wannan abin na yi shi ne dan ranka ya fari. Na yi shi ne dan ta tafi in ƙara kuntata maka sama da wanda na maka yanzu. Ka gane ko wallahi wallahi ka zata ina son ka ko na sakan ɗaya ne. Ko daidai da ƙwayar zarra ba na son ka a cikin zuciyata. Ka gane ko wannan rashin mutunci wani abin ma na mata kawai na mata da daɗi. Ka gane?
Na gane. Na ce na gane. To wallahi baki isa ba. Rashin mutunci a cikin gidan nan ba aka fara.
Buta ta ma zan yi saboda kar ka ɗauka ka shiga bayan gida da shi ka ce ka mu.
Ki ɗauke butar.
Na ma ɗauke.
Ki je da butar.
Na je da ita.
Allah baki isa ba.
Za ka shiga. Ina ni kake matsawa za Za ka zo ka samu.
Allah baki isa ba.
Ƙafafunka ya kace a dungoro.
Mazan ƙwarai suna jeji suna
Tonan
gafiyoyi, wasu kuma suna can suna tafiyan farauta.
Gafiya kuma.
To kai ne ranar baka sani ba.
Sai ka faɗa.
Na kwanan malam Tukur.
Ni na san kwanan malam.
A nan Allah da ikonsa na samu aljanu suna ciki.
Aljanu.
Su 80.
Na?
Su 80.
Ka san ban cika ci da wannan barin ba.
Allah da ikonsa na same su sun ba da abinci ya kai tifa 20.
Eh.
Tifa 24 nan kowa da tifarsa ɗaya ɗaya ɗaya.
Aljanu.
Aljanu. Suka yi min tayi na shiga na rasa dawa zan fara ci. Na ɗan dukkan nuna na fara ci.
Ɗan dukun. Ni kamar ɗan dukun nuna. Dan renin wayo. Mutumin ma can na kai shi kaga. Tsabar ƙarya ce can na gamu da mutumin shi ma ya yi gabas.
Allah
Da kayan yaƙi. Wai za shi farauta.
Eh, a mazan dai ƙwarai suna farauta.
Na ce farauta. Farauta kallon mu farauta wai farauta na ce Allah ba da sa'a.
Wasu dai kan ba farauta suke ba sai dai a rauta.
A to kuma sai hegen rigima. Sai da baka.
Haba. Ya kuku. Sai ni sai ni sai ni. Allah sai ni.
Sai saiwa.
Sai ni kallama mai kashe giwa. Sai ni kallama mai kashe giwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ina ɗan Lami. Garbati.
Na'am.
Yau an yi gwagwarmaya.
A ina?
A jeji.
A filin ƙwallo.
Da kai da matarka?
Haba. Kun san me nake so da ku?
Sai ka faɗa.
Watan in aka ce ka iya to ka huta.
Haka ne.
Yau giwa na kayar.
Na'am.
Giwa na kayar.
Gi.
Yanzu haka na zo ne in huta in ɗebe ku mu je mu ɗebo.
Wallahi ba ni.
Ban gane ba kai ba.
Giwa.
Tabarman ma da muke zama an sace.
A to shikenan.
A'a ba mu labari giwa giwa giwa.
Ina Garbati.
Ga ni ba aika na za a yi ba.
To ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Yanzu ina son ƙarasa gida ne.
A'a.
Eh, zan je in ci abinci in huta.
Na'am.
Kar ku yi yau kar ku yi nisa da Allah.
Me za a yi?
Eh, saboda da ni da ku da mu taka mu tafi jeji.
A yi yaya?
Za mu je mu ɗebo nama. Naman giwa nake so mu ɗebo.
Dan natsu. Ka san da ka je nan da ka zo ba mamaki ko ka yi karo da kaya.
Dutsen mulu kenan.
Amma da alama
A ɗaya mana tambaye shi. Kai ka danne giwar ko ita ta danne ka ko kuma ya aka yi dan.
Ina ɗan Lami. Na kada giwa. Giwa ta kada. Muka yi gumurzu. Muka yi gwagwarmaya. Can na faɗa maka. Sai kawo kake sai na
Amma ko agogon ka bai fashe ba.
To kaga. Kaga mu ya kada. A mu ya kayar wallahi. Allah ya kada.
Amma agogon ka bai fashe ba.
Ina ɗan Lami. Ina Garbati.
Na'am.
Da Allah ku jira ni. Baran ɓata lokaci baran je gida.
Ta.
Domin in je in ɗebi girki.
Haka.
Eh, ina son kwashi girki a gida.
Eh.
In na kwasa zan zo in ɗebe ku mu tafi domin na je na lulluɓe naman da
Eh mu ka lulluɓe.
Assalamu alaikum. Jimmalo jimmalo. Aiki ake yi ne? Na gaji. Ai. Zauna mana ki ji labari. Ai yau ɗin nan yau an yi gwagwarmaya a garin nan. Watan kin ga wannan fari da gwafa? Da na dage. Na samu wata hamshakiyar giwa. Sai fawo kike ji sai kuhu sai rir a ƙasa. Na ɗau wannan na daɗa bugewa. Muka yi kokawa. Ta ɗauke ni ta kada ni na ƙara ɗaukanta na zuba ta a ƙasa. Ta yi kukuku muka yi kukukukukukuku. Allah da taimakonsa ina ɗaukan wannan sai fawo kike ji sai jini tsi a ƙasa. To Allah da ya taimake ni. Na yi gunduwa gunduwa yanzu haka. Yanzu dai in ƙare miki labari. Na gama gunduwa gunduwa da namanta. Na ɗebo ganye na rufe. Abin da ya sa na zo, Na zo ne in ci abinci in huta, sa'an nan sai in ɗau aminai na. Ma'ana Garbati da Ɗan Lami, mu je mu ɗebo nama. Sai mu je mu ɗebo nama. Eh, yanzu haka a kawo
Min da labari mai daɗi yau, na maka girki mai daɗi.
Yawwa!
Ai yau za ka kwashi girki.
Ai na san kina so na wallahi. Haba, ai dama na san duk wannan turka-turkan da ake yi kawai dai ana yi ne kafin wani lokaci. Haba. Mahaukaci. Yawwa! Yawwa! Yawwa!
Kwashi girki.
Jimmalo, jimmalo. A'a. Ba buta ne? Yawwa, jimmalo. Miƙa mun buta. Eh. Yawwa! Jimmala 'yar baba. Ki sha kurumin ki ki huta. Kai. Ai nake baki labari. Yau gwagwarmaya da na sha, na sha gwagwarmaya da giwan nan. Na sha gwagwarmaya.
Ga buta, bari zuba ma ruwa.
Yawwa. Haka ma ya yawwa. Shi yasa nake son ki. Wallahi son ki nake yi. Ƙaunar ki ya gama mamaye zuciya na. Eh. Ina son ki. Ina begen ki. Eh, ma'ana habibi muhabbat muhabbat. Yawwa.
Ci abinci.
Wallahi baki da mutunci. Allah baki da mutunci.
Ni da kai na da mutunci.
In ban da tsabarar rashin mutunci, a ce wai wannan shine abinci, ba komai a cikin nan wurin. Me wannan? Ce miki aka yi ban da lafiya?
Maganin mahaukata ne da maƙaryata.
Ke ce mahaukaciya.
Kai ne mahaukaci.
Allah, ke ce mahaukaciya.
In ban da hauka da wawanci ka mai da ni kaman ban san me nake ba. Ka zo ka ci wai kai kaɗai ka je ka kama giwa dan ka raina min wayo. Kai ƙaryan ma ka rasa inda zaka yi sai ta giwa. To in duk dangin ku za ku taru ba za ku kama giwa ɗaya faranta na kai ka dube ka kaman guntun aski.
Bara a ci abincin ba. Na ce bara a ci abincin ba.
Ci abinci.
Kin ji ko?
Ƙoshi ba zan tattara
Mara mutuncin banza, mara mutuncin wofi. Wallahi da mu sa kafan wando ɗaya da ke.
Kafan wando ɗaya ai mun daɗe da sawa.
Kin ga ni fa ina miki, ina rangwanta miki a cikin gidan nan.
Ka daina.
Allah.
Ka daina.
Allah, ina rangwanta miki a cikin gidan nan.
To ka sake ni mana.
An ki a sake ki.
Ashe baka da zuciya.
Ai bara a sake ki ba tunda baba tana son ki. Shi yasa Allah da ba da haka ba wallahi da ni da ke.
Ashe baka da zuciya kenan.
Eh, ban da zuciya.
To wahala.
Na ji ban da zuciya.
Ka haɗu da wahala.
Aikin banza, aikin wofi.
Ga ka Banza ka dawo ka zo kana raina.
Mara mutunci.